Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda marubuciya Zara Abdul ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Momin Ahlan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da ƙyar aka ɓamɓare Hafiza daga gawar Naila aka fice. Ana fita da gawar Mama ta yanki jiki ta faɗi. Anty Ummu ita ma ta yi baya-baya ta zube ƙasa, aka bar Hafiza tana ta kururuwa. Da sauri jama'ar da suke wajen suka yo kan Mama aka hau jijjiga ta, amma shiru. Cikin kuka Ummi ta ce, ina ga fa asibiti za mu kai su. Ina Rabi'at? Maganar da Ummi bata ƙarasa ba kenan ta ga Rabi'atu shame-shame ita ma a ƙasa. Salati Ummi ta saka tana share hawaye, nan dai matan da suke wajen suka taimaka aka ɗaga Mama aka kwantar da ita akan dogon kujera. Aka cire hijabin da ke jikinta aka hau mata fifita ana yayyafa mata ruwa. Haka ma Anty Ummu da Rabi'atu ruwa aka yayyafa musu suka farfaɗo. Tukunna aka maida hankali kan Mama, sosai ake yayyafa mata ruwa ana mata fifita, amma ina, kamar ba a yi mata komai. Wata mata ce a cikin 'yan gaisuwa ta ce, gaskiya ni a nawa shawarar ya kamata a ce a kira likita ya zo gida ya duba ta. Don gaskiya bai kamata a kai ta asibiti ba, hankali ne zai ragu, ko ya kuka ce? Umma ta ce, eh haka ne, akwai wata ƙawata likita ce tana aiki a Rimi Hospital, bari na kira ta. Umma ta ɗaga waya ta kira ƙawarta, cikin sa'a kuwa ya shiga, ta shaida mata cewa za ta zo kafin suka yi sallama. A ɗaki kuwa Hafiza ta gama haukacewa, Inna da wata tsohuwa su ne suke ta ƙoƙarin lallashin Hafiza. Amma ina, kamar ba da ita suke ba, ihu kawai take yi tana cewa a dawo mata da ‘yar uwarta. Inna ta kamo fuskarta ta ce, Hafiza, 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 kalle ni nan, kalli fuskata. Ina so na tambaye ki, ki ji ni da kyau. Kina ji na? Ta gyaɗa kai alamun i, tana fizge-fizge. Inna ta ce, Hafiza, kin yarda da Allah? Ta gyaɗa kai. Kin yarda kullu nafsin za'iqatul maut ne? Ta sake gyaɗa kai. Kin yarda da ƙaddara mai kyau da marar kyau? Nan ma sake gyaɗa kai ta yi. Inna ta ce, to Hafiza, tunda kin yarda da Allah, kin yarda da akwai mutuwa, kuma kowa zai mutu, babu wanda ya zo zama a wannan duniyar. Kuma kin yarda da ƙaddara, ina so ki daina yi wa ‘yar uwarki kuka kina ihu. Ita ma ba za ta so haka ba, ki dinga mata addu'a. Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya sa can ya fi mata nan, kin ji? Bare ma Naila, ba ki ga yadda ta yi jama'a ba ne? Ko ba ki ji an ce mutanen da suka yi mata sallah sun kai kusan 100 da wani abu ba ne? Ai abin farin cikinmu ne. Uwa uba kuma wasu azzalumai ne suka yi sanadiyyar barinta duniya. Kin ga kuwa da yardar Allah ita kam ta dace, kin ji? Ki daina ihu da kukan nan, ki ta yi mata addu'a kina yawan faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kin ji Hafiza? Ta ce, to Inna, na bari. Shiru ta yi na wasu lokaci kafin zuwa anjima ta ɗaga kanta ta hango hotonsu wanda suka yi da sallah sun rungume juna suna dariya. Nan Hafiza ta sake birkicewa ta sake sakin wani ihun, wayyo Allah ‘yar uwata, wayyo Nailata, don Allah ki dawo. Inna haƙurinta da dauriyarta ya ƙare, don haka suka fice tana share hawaye. Aka ƙulle Hafiza da su Afnan a ɗaki suna kuka, babu mai ce ma ɗan uwansa yi haƙuri. Falo wajen karɓar gaisuwa Inna suka koma suka zauna, wata maƙwabciyarsu take tambayar Inna akan cewa Hafizan ta yi shiru kuwa? Inna ta ce, ina kuwa, da kamar ta yi shiru da muka lallashe ta. Amma tana ganin hotonta da ‘yar uwar ta sake birkicewa. Matar ta girgiza kai gami da cewa, Allah sarki, dole ta fita hayyacinta. Kullum za ki gan su tare, idan makaranta ne ko aikensu aka yi, ko wani waje ne tare za ki gan su. Ga shi ita ma Hafizan yarinya ce ba ta saba da mutuwar ba. Tunda ko lokacin da mahaifinsu ya rasu suna yara ne. Laila kuma ba su taɓa rabuwa ba, kowane garin za su je in dai kwana ne tare suke tafiya. Amma lokaci ɗaya mai yanke ƙauna ta yanke a tsakaninsu, dole sai an haɗa mata da rubutu. Ga shi irin wannan mutuwa na farat ɗaya ta fi shiga jiki. Allah na tuba, gwanda a ce mutum ka gan shi ya sha jinya a gabanka, amma ka rabu da yaro lami lafiya a dawo maka da gawa. Abin akwai tashin hankali gaskiya, Allah dai ya ƙara wa ‘yan uwanta haƙuri da juriyar rashinta. Aka amsa da amin. Bayan an yi wa Naila sallah a ƙofar masallacin Juma'ar da ke unguwarsu kafin aka wuce maƙabarta. Aka haƙa kabari aka yi komai, amma kafin nan sai da aka faɗi sunanta aka rubuta da date ɗin da ta rasu.
Da cutar da ya sanadiyyar mutuwar tata da shekarunta. Ubaidillah da Zaidu da Kebi Safwan da wasu samari uku tsaye a gefe. Wani malami ya ce, ita mai rasuwar tana da miji ne? Malam Liman ya amsa da a'a, to ina mahaifinta? Ubaidillah ya rintse ido yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ƙanin babansu ne ya ce mahaifinsu ya rasu da daɗewa. Malamin ya ce, to ina wani ɗan uwa makusancinta ya matso kusa ya saka ta a kabarinta. Jikin Ubaidillah ya ɗauki kyarma sai da Abba da Baba da yayan babansu suka dafa Ubaidillah kafin ya wuce ya kamo ƙanwarsa yana yi mata kallon ƙarshe a cikin likkafani. Zuciyarsa ce ke cewa, yanzu Naila ke ce wannan? Ke ce zan shimfiɗa ki a ƙarƙashin ƙasa? Nan hawaye ya shiga wanke masa fuska har yana ɗiga a kan likkafaninta. Babu abin da ya faɗo masa a rai sai ranar da suka fita ya jibge su ita da ƙawayenta. Kuka sosai Ubaidillah ke yi yana kwantar da ita a cikin ƙasa, yana gama shimfiɗe ta ya ce, Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da zuwanki ƙanwata. Allah ya sa annabin rahama ya karɓi buƙatarki. Ki yafe min ƙanwata, ni ma na yafe miki. Ya ƙarasa yana kuka har da shishsheƙa. Zaidu ma kuka yake yi kamar ranshi zai fita, ya duƙa yana cewa, Allah ya haskaka ki my lovely. Allah ya yafe miki. Kasa ƙarasa sauran addu'ar ya yi, kuka ya ci ƙarfinsa. Nan aka mai da ƙasa a kan Naila yayin da Ubaidillah da Zaidu suka koma gefe suka rungume juna gam. Suna kuka mai ban tausayi. Tun suna kallon likkafanin har aka gama tula mata ƙasa a kai, ya yi tsini. Rayuwar kenan fa, ta bakin Hausawa suka ce ƙarshen alewa ƙasa. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk kyawunka, duk ƙasaitarka, duk izzarka, da zarar an ce wannan rana ya fita a gangar jikinka, gangar jikinka ne. Da zarar an ce wannan ran ya fita a gangar jikinka, nan ne madakatarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, amin. An jima ana yi mata addu'a kusan awa ɗaya kafin jama'a suka fara watsewa, sai da kowa ya watse aka bar Ubaidillah, Zaidu, Kebi, Safwan, Abba da abokan Abba mutum biyu. Da ƙyar aka lallashi Ubaidillah da Zaidu suka tashi suka baro maƙabartar, suna tafiya suna kallon maƙabarta har suka daina ganin ta. A gida kuwa likita ta zo ta duba mama har an yi mata ƙarin ruwa, ta farfaɗo amma ba ta mm bare mm saboda hawan jininta ya tashi sosai. Hafiza kuwa sai da aka yi mata allurar bacci kusan 5 kafin bacci ya ɗauke ta. Su Ubaidillah suna dawowa daga maƙabarta nan fa sabon kuka ya tashi. Anty Ummu ta shiga ɗakin su Naila. Tana kallon picture ɗinsu da Hafiza. Kuka Anty Ummu ke yi kamar ranta zai fita. Tana cewa, yanzu shi kenan fa kin tafi kenan, Allah sarki ƙanwata. Ashe ban kwana kika zo min jiya da safe, Allah sarki, Allah ya gafarta miki ƙanwata. Ta ci gaba da kuka. Ubaidillah part ɗinsa ya wuce kai tsaye bayan an dawo daga maƙabarta, ana fakin ɗin mota ya fice. Zaidu da Kebi suka bi bayan shi, yana shiga falo ya fara fashe-fashe. Yana ihu, ba mutuwar ba ne abin da ya fi ɗaga masa hankali da ɗimauta shi ba, a'a. Yadda mutuwar ƙanwar tasa ta kasance ya san mutuwa dole ce. Baƙin ciki ne ke cin zuciyarsa idan ya tuno sanadiyyar abin da ya kai ƙanwarsa ƙasa yau. A rayuwarsa ya tsani ya ji kalma mai kamanceceniya da fyaɗe. Idan aka kawo case a kan fyaɗe sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Amma sai ga shi ƙanwarsa sanadin fyaɗe ta mutu, ta rasa ranta. Sun yi sanadiyyar kai ta cikin ƙasa, ta ya zai yafe? Ta ya zai daina yaƙi da masu fyaɗe? Ta ya ba zai ƙara tsanar fyaɗe ba? Ta ya zai gan su ga shi bai san su ba? Bai san ina zai samu mutane bakwai ɗin nan ba. Idan ma ya ce bincike zai yi, ta ina zai fara? Ita ce ya kamata ta gaya masa su waye, amma Ubangiji ya karɓi abinsa. Hannunsa biyu ya zuba a kan shi yana kuka mai ciwo, babu abin da ya sake faɗo masa a rai. Sai lokacin da take fizge-fizgen azabar fitar rai take ce mishi, yaya su bakwai ne. Ihu Ubaidillah ya saki gami da ɗaukar glass ɗin tebur ɗin da ya fara. Nan take ya farke hannunsa da shi. Kuka yake yana faɗin, ina zan gan ku? Wayyo Allah ni Ubaidillah. Ya Allah ka ba ni ikon cin wannan jarabawar da ka ɗaura min. Lokaci ɗaya na rasa abu biyu masu muhimmanci a gare ni.
Mafi soyuwa wanda ka karɓe ta a gare ni, ita ce ƙanwata. Ya Allah, haƙiƙa ina son ‘yar uwata amma ka fi mu son ta. Allah, kai ne ka halicce mu kuma dole za mu koma gare ka. Ya Allah, na san ƙanwata da ka ɗauke ta yanzu ba ta yi sauri ba, mu kuma da ka bar mu ba mu yi jinkiri ba. Ya Allah, ka sassauta mana raɗaɗin rashin baiwarka ƙanwata Naila. Ya Allah, ka bayyana min ta inda zan ga azzaluman bayinka. Haƙiƙa ba zan gushe ba, ba zan gajiya ba wajen nemo wanda suka aikata min haka na hukunta su da hannuna. Ko da kuwa shi ne abin da zan yi na ƙarshe a rayuwata, ya Allah ka nuna min su. Ya zube ƙasa gami da kifa kansa a kan kujera ya ci gaba da kuka. Tun da Ubaidillah ya fara magana Zaidu da Kebi suke tsaye suna jin maganar tasa tana shiga kansu ɗaya bayan ɗaya. Zaidu ne ya matso kusa da Ubaidillah idonsa jajir. Ya duƙa gaban Ubaidillah cikin dasasshiyar muryarsa wadda ya sha kuka ya ce, "My man, ban fahimci maganganunka ba. Ina buƙatar ƙarin haske. Me ya samu Lovely? Me aka yi wa Lovely?" Kashe Lovely aka yi. Kashe Lovely aka yi? Sannan su waye suka kashe ta? Duk tambayar da na yi maka ina buƙatar amsarsu. Shi ma Ubaidillah ɗaga rinannun idanunsa ya wanda idan ya kalle ka da su za ka iya rantsewa idanunsa ba su taɓa fari ba. Miƙewa tsaye cikin kakkausar murya ya ce, "Zaidu, kashe ta suka yi." Shi ma Zaidu miƙewa ya jikinsa har yana ɓari cikin zaƙuwa ya ce, "Su waye?" Hannu Ubaidillah ya ware, "Ni ma abin da nake tambaya kenan, su waye? Zaidu, abin da na fi tsana a rayuwata wai yau shi ne ya faɗo a kan ƙanwata? Zaidu, fyaɗe fa aka yi wa ƙanwata. Fyaɗe? Fyaɗe?" Saurin toshe kunnuwansa Zaidu ya yi, take ya ji jiri na ɗibarsa. Maƙogwaronsa ya ji har wani ɗaci-ɗaci yake masa. Kishi, haushi, baƙin ciki duk suka haɗe masa waje guda har wani duhu-duhu yake gani. What? Fyaɗe? Fyaɗe? Wa matar da na zauna jira zan aura ɗin? Yanzu Lovely fyaɗe aka mata? Ya yi maganar hawaye na sake wanke masa fuska yana kallon Ubaidillah. Jinjina kai Ubaidillah ya ce, "Ta ce mutum bakwai amma ba ta faɗa min su waye mutum bakwai ɗin ba. Amma abu ɗaya na sani shi ne zan bazama neman mutum bakwai ɗin nan na kashe su da hannuna duk da yanzu ni ba jami'i ba ne." Kebi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa waɗanda suka aikata abun nan ba su san su wa suka taɓo ba. Ba su san sun taɓa 'yar gidan soja ƙanwar soja wanda yake sa ran aurenta soja ba. Amma komai mu yi haƙuri mu kuma dage da addu'a. Allah ba azzalumin bawan shi ba ne, sai dai bawa ya zalunci kansa. Amma za su gane ba su da wayo. Ni dai abu ɗaya na sani shi ne duk rintsin rayuwa, duk tsanani, duk wuya muna tare da kai Ubaidillah." Kuka suka saka a tare gami da rungumar juna. Sallama aka yi, wanda ya saka su sakin junansu suna share hawaye. Abba ya girgiza kai ya ce, "Haba Ubaidillah, zaman gaisuwar ƙanwarka fa ake yi amma ka dawo ciki kana kuka. Ka yi haƙuri don Allah, mu ɗauki ƙaddara, kowa lokaci yake jira. Allah ya sa ta huta." Suka amsa da amin kafin Abba ya saka su a gaba suka koma ƙofar gida. Ana karɓar gaisuwa, amma kallo ɗaya za ka yi wa Ubaidillah shi da Zaidu, ka fahimci kalar tsananin tashin hankali da damuwar da suke ciki. Sai bayan sun fita ne Kebi ke sanar da Ubaidillah ai da Zee suka taho. Nan Kebi ya ba su labarin yadda suke da General of the Army. Girgiza kai Ubaidillah ya gami da cewa ɗan adam kenan, ba komai rayuwa ce ta ishi kowa ishara. Hanan kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Tunda suka dawo daga maƙabarta ba su koma cikin gidan ba, don haka Ubaidillah bai san halin da mama take ciki ba. Sai da aka yi sallar la'asar tukunna suka shiga cikin gidan don su gaisa da Zee. Nan Ubaidillah ya ga mama tamkar ba ita ba, har ta canza kamanni. Nan hankalinsa ya sake tashi fiye da na da. Hafiza ma haka ta koma ba ta mm ba ta mm. Sai illa rungume picture ɗinsu da ta yi a ƙirjinta, duk wanda ya ganta sai ya zubar da hawayen tausayinta. Har ta Anty Ummu ta koma tausayin Hafiza. Da dare kuwa ta shiga kicin don ɗauko ruwa ma wata mata, nan ta ci karo da tashin hankali. Ba komai ba ne illa girkin da suka fara shirya wa yayansu, babu wanda ya taɓa abincin. Yadda suka ajiye haka yake. Da gudu da kuka ta fice ta yi hanyar part ɗinsa.
Suna zaune jingum-jingum shi da su Zaidu, sai ga Hafiza da kuka kamar an wullo ta. Tana zuwa ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi tana kuka mai matuƙar tashin hankali. Dauriya iya dauriya Ubaidillah ya daure kafin ya ɗaga Hafiza daga jikinsa. Yana share mata hawaye yana girgiza mata kai alamun ta yi shiru. Ta ma kasa magana illa hannu da take masa nuni da shi a kan zo. Tashi kuwa ya ta kamo hannunsa suka fice suka yi cikin gida har izuwa kicin. Suna shiga suka samu Rabi'atu a kicin ɗin tana kuka. Nan Hafiza ta hau nuna wa yayansa abin da suka harhaɗa masa, don kamar kurma haka Hafiza ta koma. Rabi'atu ce ta yi ƙarfin halin fara magana. Haƙiƙa da na san alaƙata da ƙanwarka ba za ta jima ba. Da na roƙi Allah bai haɗa ni da su ba. Kwana ɗaya ne kawai ya sa muka yi sabon da ko shekara 2 albarka. Ban san me Ubangiji ya tanadar ba na haɗuwarmu da su, amma ka gani duk wannan girkin sun shirya ne domin kai. Ashe abincin da ba za a ci ba kenan? Ƙannenka suna son ka tamkar yadda kake son su. Mun sha hira da su shekaran jiya, jiya suna haɗa maka abinci. Har na zo na taya su, ashe duk aikin bankwana muke yi da Naila. Ta ƙarasa maganar da sabon kuka. Duk da Ubaidillah ba ya jin daɗi, amma haka ya zauna ya ɗauki abincin da suka dafa masa ya hau ci yana kuka. Nan ita ma Rabi'atu da Hafiza suka hau taya shi ci suna kuka har suka ci wanda za su iya ci. Kafin Ubaidillah ya koma part ɗinsa. Wannan family yadda suka ga rana haka suka ga dare, babu wanda ya rintse. Ubaidillah da Zaidu kwana suka yi suna sallah, Ubaidillah ma fita ya dinga roƙon Allah a cikin lamarinsa. A daddafe haka aka samu aka yi sadakar ukun Naila, babu laifi jikin mama da sauƙi. Amma har yau ba ta magana, amma idan aka zo mata gaisuwa tana amsawa da kai. Bayan jama'a an watse, saura 'yan uwa na jiki wanda suna nan sai an yi addu'ar bakwai kafin su tafi su ma. Bayan mutane sun ragu, Ubaidillah, Zaidu, KBZ nan suka shiga bincike da iyakacin basirar da Allah ya ba su a kan gano waɗanda suka yi wa Naila fyaɗe. Bare ma Zee da take jami'ar bincike. Babu kalar binciken da su Ubaidillah ba su yi ba don ganin sun gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki, amma babu wani information da suka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.